Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da ake shirye-shiryen tafiyar su Aisha. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin Zuciyar Masoyi babi na 24. Karfe 1:30 daidai bayan Daɗi ya yi sallah a nan masallacin cikin gidan, 2 daidai kuwa a gidan Abdullah ta yi masa. Abdullah ya shigo ɗakin ita kaɗai ya samu domin anta ta wuce tun ɗazu. Ta yi kyau, ta yi gayinta kamar yadda ya gani. A hankali ya matso kusa da ita yana murmushin, ya sanar da ita zuwan dadinsa. A firgice take bin shi da wani kallo cikin marairaicewar fuska ta ce, "Me na yi kuma?" Har ta so ba shi dariya, amma ya take bai yi dariyar ba. Ni ce ba wani abu ba ne, ina ganin dai kan tafiyar ne. Ba dai kin ce ba za ki bi ni ba, sai mu je ku sanar da shi a da bakinki. Dan kar ya ɗauka ko daga gare ni ne. Ya sake haɗa rai. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali yayin da ta ci gaba da kallon Abdullah. Baya ya juya ya soma barin ɗakin ya ce yana falo. Ta bi shi da ido kawai, ita dai da Abdullah ya tsaya sun sulhunta kansu za ta bi shi. Ba sai ya haɗa ta da Daɗi ba, don ita tsoro take ji, bata san abu ne ya fi ƙarfin Abdullah ɗin ba, shi yasa ya sanar da dadinsa. Ta yi sallama ta isa falon, ta naɗa jikinta da abaya har da wani ɗan kwali, tamkar wata balarabiya. Cikin natsuwa ta nemi can gefe, a hankali ta zauna ta takura jikinta waje ɗaya. Dadi yana waya sanda ta shigo, sai da ya gama ya ajiye wayar sannan ya kalle ta. Ta sunkuyar da kanta, ƙwarjinin Daɗi ya cika falon. A hankali ta gaishe shi ya amsa ya ce, "Aisha kenan." Ya sake maimaitawa a hankali ya ce, "Taso zo nan ki zauna." Ya nuna mata kan kafet da ke gefe kusa da shi. Sai da ya kuma maimaita hakan sannan ta taso a ɗan tsorace, wanda har kallon da Abdallah ke binta da shi ƙasa-ƙasa ya sa ta kusan faɗuwa. A dabarce ta zauna inda Daɗi ya nuna mata tare da sake sunkuyar da kanta sosai. Fa Aisha, Daɗi ya faɗa a ƙasan ransh. Duk yanda ya ɗauke ta ba haka ya ganta ba, dukan ta bata bi girman aminarsa ba. Ya ƙara jin tausayinta, ya shiga ransa matuƙar. A fili ya ce, "Aisha, kun kwana lafiya a gidan ko?" Ta ɗaga masa kan ya yi murmushi. "Madalla." Bayan ɗan shiru ya yi na wani lokaci sannan Daɗi ya ce, "Daga gaske kin ce ba za ki bi mijinki ba?" Ta ji kamar ƙasa ta buɗe ta nutse ciki, ta ƙara sunkuyar da kanta har ya gane tsananin nauyin da ta ji. Ya yi murmushi. Mace Aisha, dubi ki gani. Ya nuna mata inda Abdallah ke zaune. "Mijinki feshan ne daga gadon asibiti ya zo ɗaurin auren ku. Kin san tun asdan ɗin da ya yi kin samu labarin ko?" Ta ɗaga kai. Ya ce, "To har yanzu bai gama warwarewa ba. Likita ya ce ɗaurin auren na daga cikin abin da zai taimaka gurin warwarewarsa." Ko kaɗan ita bata san da wannan ba, don haka a yanzu ma ɗagowa ta yi ta kalli inda yake. Dadi ya ci gaba, "To kin ga zai yi wa ɗaura auren kuma ya barki a nan ya koma shi kaɗai. Ki haƙuri ki bi mijinki, da taimakon Allah da taimakon ki zai ƙarasa samun sauƙi." Hakan ya sa gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ita duk bata san da haka ba. Shi kuwa Daɗi kallonta yake sak maimunarsa. Tana ƙarama, amma ita Aisha kusan har ta fi ta komai. Yana jinjina wa al'amuran Allah. A ganinsa kamar ta yi ƙarama da ta ba Abdallah ɗin. Bugu da ƙari yana ganin kamar ta yi wa Abdallah yaranta. Sai dai ba a nan take ba. Tun daga kallonta za ta yi hankali. A fili ya sake cewa, "Ki yi haƙuri ki bi mijinki, ki duba shi kin ji." Ta ɗaga masa kai. Ya ce, "Yauwa, Allah ya yi miki albarka, Allah ya baku zuri'a ta gari." Ya daɗe yana yi masa addu'a sannan ya tambaye ta ko akwai wata matsala. Ta ce babu. Ya ce ta je ta huta. Karfe 4 zuwa 5 za su wuce. Ta amsa a hankali ta miƙe ta shige cikin. Dadi ya bi ta da kallo yana girgiza kai, ya koma ya jingina bayansa da kujera. Ya kuma jin tausayinsa na ratsa shi. Ya ce a ransa duka abin da mami ke wa rikici kenan, don shi Daɗi bai taɓa ganin Aisha ba sai yau. Haka ma mami. Ya waiwayo ya kalli Abdullah ya kira sunansa ya ce, "Abdullah, Aisha ba surukata ba ce, ɗiyata ce. Ko babu aure tsakaninku ni mai iya riƙe ta ne tare da dukkan ɗawainiyar komai nata. Don haka kai ma don Allah ka riƙe min amanarta." To a ɓangaren Daɗi ya wanke zuciyar Abdullah ɗin tas domin ya yaba da Aisharsa ciki da waje. Bayan tafiyar Daɗi ya shiga ɗakin ta ya same ta, ta ɗaga ido tamkar wanda ta yi kuka. Ganin da yayi za ta yi magana ya sa ya matso da saurin sa hankali ta ce, "Sai innar mu ba san yau za mu tafi ba." Yadda ta yi maganar ne ta yi matuƙar bashi tausayi. Ta sake cewa, "Ga sista tun jiya bata zo ba." Ya kamo hannunta cike da kulawa ya ce, "Bari yanzu na je gidan. Mai yiwuwa baba ya biyo ni sai ku yi sallama. In na ce dai na san da ƙyar ne, shi kuma Salis sai ya je ya ɗauko miki Sakina."
To shi ma Malam Abu addu'a ya yi masa sosai. Sai dai su ya Yusuf da Umar da Ali ne suka biyo Abdallah. Don dama ita anta ta biya ta faɗo wasu inna, ko da ma Abdallah bai je ba, daman za a tura wani. Sai ga Salisu shi ma ya dawo, wai Sakina ta wuce zurtun safe. A falo Abdallah ya barta da 'yan uwanta. Ya Yusuf ya mika mata saƙon su inna. Ta duba ta ga har da ɗan ƙaramin Alƙur'ani mai kyau wanda aka taɓa ba wa Baba Abu tsarabar Saudiya. Suke ta rige-rige ita da Usman ya ba su, kowa yana so. Baba ya ce a bar masa abinsa, shi ma yana so. Ta yi murmushi ta rungume shi a kirjinta ta ce, "Ina Usman?" Umar ya ce, "Ai tun jiya da aka kawo Oki ya yi kuka har zazzaɓi ya rufe shi, har yanzu yana gida bai fita ba." Idanunta suka cicciko da hawaye, ta yi murmushi ta ce a ranta, ba zai san yayi rashi na ba sai na bar garin gaba ɗaya. Ba su fi mintuna 30 ba duk suka miƙe. Abdallah da ya amsa wayar Tima daga cikin wayar take sanar da shi mami ke neman sa. Nan da nan ya dan sha jinin jikinsa, ko wani abin ne kuma ya faru. Tare suka fito da su Ali. A fata ɗin mami zaune yake kusa da ita, ƙannansa duk suna zagaye da shi. Ya dan sake musamman tun da su Fa'iza sun bar gidan tun ranar ɗaurin auren. Tun kafin a dawo Fa'iza ta hau iskar ƙarya, tana fisge-fisge, tana surutai, tana haɗawa da sunan Abdallah, amma duk haukan nata bata tona irin abin da ta yi ba da bai samu Abdallah. Nan kallo ya dawo kanta. Mama Hafsa na ganin haka ta tattara ta suka bar gidan. Ko cikakkiyar sallama ba su yi da mami ba. Dama haka abin Allah yake, idan Allah ya riga ya tsiratar da kai ka tsira. Mami ta ringa kallon sa, wata rayuwa ta daban ɗan nata zai shiga, wacce a cikin ta girma yake shigar mutum, ko da mutum bai shirya hakan ba. Duk yadda ta so da kasancewa auren nasa ba haka ya zo mata ba. Ga Abdallah ɗin zaune a gabanta, matarsa a can wani waje daban wadda bata ma san kowace kala ba ce. Daman kuma daɗi ne ya hana a kawo Aisha gidan, ya ce kai tsaye a wuce da ita gidanta. Mami ta jinjina kai, amma ita yanzu rayuwar ɗan nata ita ta fi damunta. Ta numfasa ta ce, "Yanzu yau ɗin kenan za ku tafi?" Yadda ya ga ta yi maganar cike da kulawa ba kamar a 'yan kwanakin nan ba ya sa ya ji ko maman tasa ta fara saukowa ne. A hankali ya ɗan ƙara matsowa kusa da ita ya ce, "Dadi ya ce yau yake so mu tafi." Ta sake numfasawa ta ce, "Tun da ya ce yau ɗin ne na san babu fashi." Ta girgiza kai sannan ta kuma cewa, "Shikenan, sai kun dawo, Allah ya ba da zaman lafiya. Ku ƙara min haƙuri sakamakon rashin yi muku tafin." So masu saurare, bari mu dakata a nan. Sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.